Ɗaukan azumi ake yi a waɗannan kwanaki. Azumi ɗaya ne daga cikin ayyukan da ake yi, ba wai lallai sai shi ba. Bal ma akwai hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, cikin Sahihu Muslim, da ta ce bata taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumtar kwana 10 watan Zulhijja ba, waɗannan kwana 10. Duk da malamai sun yi bayani, kamar Imam Nawawi yana cewa wannan hadisi yana da ma'ana, yana da fassara. Domin rashin ganinta baya kore manzon Allah bai yi ba. Kuma za ta yi wa manzon Allah bai yi ba din saboda wani abin da ya bujiro, ko na tafiya ko na rashin lafiya ko wani abu makamancin haka. Yace amma yin azumi a cikin waɗannan kwanaki mustahabbi ne. Yace istihbaban shadidan, mustahabbi ne, mustahabbin mai ƙarfi, musamman ranar 9 ga wata, rana Arafa. Rana ce da hadisin Abu Qatada da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da azumin ranar Arafa, ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekarar da ake ciki, yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. Da aka ya ce yin azumin ranar Arafa to sunna ce ko mustahabbi ne mai ƙarfi, akwai lada mai yawa a ciki. Ga duk wanda yayi zai samu alkhairi mai yawa, wanda kuma ya bari to ya rasa abin da yake mai yawa. Da haka azumi ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake a cikin wannan kwanaki. Wanda ba zai iya yin azumi ba, zai iya yin nafilfili. Mun ce nafilfili ma'ana nafila da aka sani ana yi, ko ta rawatib wadda take haɗe da sallolin farilla, ko a'a kiyamar laili, mutum ya ƙara himma. Akwai abin da ya shafi karatun Alkur'ani, akwai abin da ya shafi zikiri da faɗin shi gaba ɗaya. Bal ma ya inganta waɗannan kwanaki ana yin kabarbari. Mutum duk lokacin da ya samu dama ya dinga kabbara, yana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Har ma Abdullahi dan Umar ko waninsa daga cikin sahabbai sukan shiga kasuwanni ko kasuwa suna yin kabbarar dan su tuna mutane. To da haka mutum zai iya yin waɗannan kabarbari duk lokacin da ya samu dama, gwargwadon yadda zai jiyar da kanshi. Ko kuma sauran zikiri da yake buɗaɗɗen zikiri, kamar la haula wala quwwata illa billah, ana iya faɗa a koyaushe, kamar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ana iya faɗa a koyaushe, kamar abin da ya shafi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kamar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan zikiri ne mutum yana iya yi a cikin waɗannan kwanaki, akwai lada. Haka kuma abin da ya shafi karatun Alkur'ani ko sada zumunci. Kila mutum yana karatun Alkur'ani sau ɗaya a yini, to saboda waɗannan kwanaki ba laifi ya ƙara zama sau biyu ko sau uku. Haka nan sada zumunci, ko ka je ko ka buga waya ko kai wata kyauta ga wanda yake zumuncinka. Haka nan abin da ya shafi sadaka. Da haka duk wani abin da yake na aiki alkhairi ya shiga ciki, kowa ba zai rasa abin da zai yi ba. A mai hali yana da damar da zai sadaka ya ciyar, wanda bai da hali kuma kaga shi kuma sai ta azkar da ambatan Allah, shi ma ya samu nashi. Wanda kuma misali yake da wani zumunci da ya daɗe bai je ba, to sai amfani da wannan ya je sada zumunci. Duk ayyuka ne dai da alkhairi da ake so mu shagalta da su cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Haka za mu yi ta yi har rana Arafa, wanda mun je falalar wannan azumi na wannan rana. Yana da kyau mutum ya yi, kuma ya sanya iyalansa su yi, sai wanda ba zai iya ba ko wanda yake da wani uzuri wanda ba zai iya yin azumi ba, sai Allah ya ba shi lada na niyyar yin azumi din idan ya yi niyya. Daga cikin abin da ake so cikin waɗannan kwanaki guda 10 akwai layya. Layya ana yin ta ranar 10 ga wata bayan an yi sallar Idi. Layya sunna ce mai ƙarfi. Akwai malaman da suke cewa wajibi ce, amma magana ta jamhurin malamai kuma ita tafi ƙarfi, ba wajibi ba ce, sunna ce ƙarfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yayin raguna guda biyu masu kyawu, masu kyau, masu kiba. Haka nan sahabban manzo Allah sun yi layya bayan shi. Wanda yake da iko to yayi layya, zai samu lada mai yawa a wajen Allah. Dan wannan yankan da mutum yake yayi ne dan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa ba ruwan Allah da naman ko jinin, abin da Allah yake kallo zuciyar wanda yayi. Wani zai iya yin da katuwar dabba, idan ya zama akwai riya a ciki Allah bai karɓa ba. Wani kuma yayi da dan bunsuru kuma Allah ya karɓa. Dan Allah yana kallon niyyar mai yi ne, ba dabbar yake kallo ko na makamancin haka ba. Idan mutum ya layya, ana so ya aƙallu shay ya ɗiba abin da zai ba da sadaka bayan ya ci, ya ci a ciki kuma ya ba da sadaka, kamar yadda Allah ya faɗa, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar.
Allah ya ce ku ci kuma ku ciyar da mai roƙo da wanda baya roƙa din. Ana son mutum ya layya ya sadaka. Akwai shekarar da ya zama ana cikin tsanani, wanda ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai duk wanda ya layya to kada ya yi kwana 3 da naman a gidan shi. Da shekara ta kewayo sahabbai suka ce ya Rasulullah, bana ma haka za mu yi, wanda ya layya kada ya ajiye nama a gida, kada ya wuce kwana 3. Manzo Allah ya ce a'a, ku ci ku ajiye kuma ku yi sadaka. Yace waccan shekarar na ga akwai bukatu ne a gurin mutane. Wannan umarni na manzo Allah ya gwada cewa idan mutane na da tsananin buƙata, ba laifi a umarci shugaba ya umarci mabiya akan su yi sadaka da naman layye mai yawa. Amma wannan umarnin yana fitowa daga shugaba ne, ba wai ɗaiɗaikun mutane ba. In shugaba ya ga maslahar al'umma wanda suka yi layyar suna da ƙaranci, mutane na da buƙata, to ba laifi dan ya ce mabiya su rarraba abin da suka samu na layya ko abin da suke na layya ga waɗanda ba su yi ba. Amma dai abin da ake so ga mai layya ya zama ya yi sadaka a ciki bayan ya ci daga wannan layyar, kuma in ya ajiye wani abu babu laifi a ciki. Da haka wanda dai Allah ya hore wa layya ya ƙoƙari ya baiwa makotan shi da wanda suke kusa da shi don ya samu wannan lada na abin da ake bayarwa na layya. Ana son mutum zai layya ya samu dabba mai kyau, domin abin da zaka gabatar wa Allah madaukakin sarki. Kar ka nemi dabba mara kiba, manzo Allah ce ba ta wadatarwa, wadda take ramammiya, ko kuma dabbar da ke gurguwa, wadda da an ganta an ga gurguwa ce, ko kuma dabbar da take da ido ɗaya, wadda da an ganta an san idon ta guda ɗaya ne. Duk wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba sa isarwa a wajen abin da ya shafi layya. Ko mara lafiya, dabbar da an ganta an ga mara lafiya ce. Ana son mutum ya zaɓi dabba mai kyau ya layya da ita. To wannan shine abin da ake so, domin abu ne da za a gabatarwa da Allah madaukakin sarki. Kamar yadda muka sani, ba a ɗiban naman layya a biya wanda ya fiɗa ko ya wata hidima ta layyar a ciki, sai dai a bashi sadaka. Ana biyan shi ne da kuɗi, amma abin da ya shafi fatar, abin da ya shafi kan, abin da ya shafi ƙababuwan, da duk abin da ya shafi dabban layya sai dai kai sadaka. Shi wanda ya maka fiɗa ko ya yanka maka ko ya maka wata hidima ko ta kiwon dabba ɗin, dan ka bashi sadaka a cikin naman ba laifi. Amma ba ya zama da shi ne ka biya shi wahalar da ya maka ba. Wahalar za ka biya shi ne da wani abu daban, ba laifi kuma in ka bashi sadaka a ciki, domin ba a sai da abin da ya shafi naman layya. Duka wani abu ne da aka yanka dan Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah maɗaukakin sarki aka nufa da shi. Bayan layya akwai sallar idi. Sallar idi sunna ce mai ƙarfi, manzo Allah bai taɓa barin ta ba. Wasu malamai ma na ganin wajibi ce. Manzo Allah bai taɓa barin sallar idi ba, ko ruwa aka yi manzo Allah yana yin sallah a cikin masallaci, wanda asali ana yin ta ne a musalla, amma an yi ruwa manzo Allah yakan yi a masallaci. To in karkai sakaci da zuwa sallar idi, yadda za ka yi ƙoƙari ka fita sallar idi, kuma inda hali mutum ya fita tare da dukkan iyalan shi da wanda suke ƙarƙashin shi. So a kira na idi aga kowa ya fito, kowa ya fito cikin kyawawan tufafi, in ma sababbi in ma kuma waɗanda suke masu kyau waɗanda aka gyara. Sai a tafi ana ambatan Allah, ana yin kabarbari har a je masallaci a yi sallar idi. In ka je masallacin idi ba a yin nafila gabanin sallar, in an gama kuma ba a yin nafila, sai dai liman ya huɗu ba ya ambaci, ya ja hankalin mutane kan ni'ima da Allah ya musu, da kuma baɗi hukunce-hukuncen abin da ya kamata su kiyaye a wannan rana. Da haka kada mu sakaci wajen zuwa sallar idi. Idan mutum saboda nisa kuma ba abin hawa ya bar iyali a gida, to wannan kuma wani uzuri ne da za a iya kallon shi. Amma in ba haka ba, in dai da hali to a fita, kowa ya fita a je a yi sallar idi a dawo. Ana son mutum wajen dawowa ya canza hanya, ya canza hanya. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan canza hanya ba wai ana nufin ka bi daga nan titi ka bi Kurna ka je Ƙofar Ruwa ka ta masallaci, ko ka je Mil 9 ka ta masallaci, in zaka dawo kar ka hau wannan titin ba. A'a, ai da kila kafin ka fito titin gidanka ta wannan layin ka fito na ɓangaren dama, in za ka goma sai koma da ɓangaren hagu, ka canza hanya kenan. Ma'ana kada mu ɗauki canza hanyar da ana nufin kwata-kwata sai ka bi wata hanya wadda baka bi ta a wajen, a'a, daidai gwargwado za ka yi. Inda da wani titin ba wannan ba wanda zai iya kawo ka Rijiyar Lemo ko ya kai ka Bacirawa ko Kurna, kuma ba yana kan hanyar ka, to sai ka bi ta can ɗin.
Canza hanya din, wasu malamai sun ce hikima shine dan a ga musulmi ko ina ta ina ana ganin su, shi yasa aka ce a caccanza hanya. Sannan kuma dan alheri ya yadu, ka wuce ta nan ka yi mun sallama, sun ga fitarka, kun gaisa da juna, a dawowa kuma ka dawo ta nan, su ma sun ganka, kun gaisa da juna. Don haka rana ce ta farin ciki. Daga cikin abin da za mu kiyaye shine ranar idi rana ce ta farin ciki, kamar yadda manzo Allah faɗa, rana ce ta cin abinci, rana ce ta sha, rana ce ta ambatan Allah. Da haka ba wai rana ba ce ta yin abin da Allah ya hana. Wannan yana da kyau magidanta maza da mata da yayyai da malamai su ja hankalin matasa da 'yan mata wajen yin shiga mara kyau, wajen zuwa wuraren da bai dace ba. Ranar sallah alƙalami yana gudana, duk wanda ya zunubi za a rubuta masa. Da kada a bar yara su shigar da bata dace ba. In ka ga yarinyarka ko kanwarka ko yar uwarka ta yi shigar da bata dace ba, kai mata magana ta je canza shiga, ta shigar da yake Allah yana so. Amma ai farin ciki, a ci abinci, a ambaci Allah, to wannan shine ma'anar idi a gurin musulmi, a sanya farin ciki a cikin zukatan musulmi. Idi da za mu yi, za mu ga ranar Juma'a ne, rana ita zai zama idi. To akwai mas'alar idi idan ya haɗu da Juma'a. A gurin musulmi Juma'a idi ce, da haka kuma sai ga wani idi kuma, idin ƙaramar sallah ko babbar sallah, kun ga idi biyu ya haɗu. To abin da ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani da aka yi sallar idi ranar Juma'a, ya ce to mun yi sallar idi, duk wanda ya samu dama ya dawo ya sallar Juma'a, wanda bai samu ba mu dai za mu yi. To nan malami sun kasu akalla gida uku. Wasu suna da fahimtar cewa idan idi da Juma'a suka haɗu, to idan mutum ya zo, idan mutum yana da nisa, ba cikin birni yake ba, ba cikin inda masallaci yake ba, yana da nisa da gari, to wannan ba sai ya zo Juma'a ba. Su manzo Allah yake nufi da cewa ba sai sun zo ba. Amma da yake gari to zai zo yi sallar Juma'a. Da haka suka ce wancan rangwame ya keɓanta ga mutanen da suke wajen Madina, tunda a wancan lokacin duka na wajen Madina ma Madina suke zuwa su yi sallah. Ba irin wannan lokaci ba ne za ga ko ina akwai masallacin Juma'a. To su ne manzo Allah ya rangwame. Wannan bayanin wasu malamai kenan. Wannan magana kuma ba ita ce tafi ƙarfi ba. Magana ta biyu, akwai wanda suke cewa ai hadisin yana nuna ma idan kai sallar idi, in dai ka je idi, to ba Juma'a akan ka kuma ba azhar. Sai su ce idan kai idi ka dawo kurin sai la'asar. Wannan magana tana da rauni, kusan babu wani dalili da ya karfafe ta. Abinda suke bakewa da shi ko asar na Abdullahi bin Zubair ko ɗaya daga cikin magabata, cewa aka yayi sallar Juma'a da mutanen shi, yayi sallar idi da mutanen shi, amma bai fito Juma'a ba. To ba abin da yake nuna cewa bai yi sallar ba. In an ce yanzu ban fito Juma'a ba, to ba abin da yake gwada cewa ban yi sallar azhar ba. Juma'a ce aka kore fitowa, da an ce bai yi azhar ba kuma bai fito Juma'a ba, to sai a ce yayi wannan. Amma dai abin da yake magana da tafi inganci, idan idi da Juma'a suka haɗu, to wanda ya je idi ya halarci sallar idi, to a rana an ɗauke masa wajabcin zuwa Juma'a. In bai zo ba, ba za a kama shi da laifi ba dan an mai rangwame, amma zai yi sallah azhar a gida. Zai yi sallah azhar a gida. Kuma ba daidai ba ne wanda ba zo ba kuma su koma su buɗe masallaci na khams salawat, ila a samu wani limanci, wannan kuma ba daidai ba ne. Shi manzo Allah juma'ar yayi, shi yasa malamai suke cewa yin juma'ar yafi falala. Ma'ana kai idin kuma ka dawo kai juma'ar yafi falala. Amma da wani uzuri zai hana ka, tunda rana ce ta idi, kila baka yanka layya da wuri ba, kila wani dalili ya hana ka ka iya dawowa juma'a, to shari'a ta yi ma rangwame, amma za ka yi azhar. Da haka sai kai a gida. Kai limamin a masallacin khams salawat ba za ka fito ba ka ce a kira sallah, ai yau wanda ya ga dama ya je juma'a, da haka mu za mu yi jami'a. A'a, sai a bar kowa yi a gidan shi. Wanda suka zo juma'a kuma sun yi abin da ya fi, kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi na yin sallah din. Anan ma malamai suke cewa wanda limamin juma'a ne, to shi kuma ba daidai ba ne ya kulla masallacin juma'a. A manzon Allah buɗe yayi. Da haka in kai ne liman, to sai kai haƙuri kai wa mutane juma'a, kada ka ce a'a. Kun san ana samun yanzu, musamman yadda yanzu ake samun ƙarancin karatu da kuma kowa yana so ya fito a harkar ilimi, wani yanzu yana iya kulle masallacin juma'a shi ma ya kori mutane, ya ce ba zai yi ba, shine sunna. To sunna manzo Allah yi yayi, duk da ya faɗi wancan, manzo Allah yi yayi. Da haka kai limami, suka ce in kai limami ne kuma ba wani sai kai, kai ne kake limancin, to a ranar ka zo ka ja mutane. Haka manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama yayi. Mutane kuma wanda yake da uzuri, to dan bai zo ba a ranar, an ɗauke masa nauyin zuwa abin da ya shafi sallar idi. Wannan shine magana da tafi inganci a wannan mas'ala din. Amma kuma bayan wannan a ce wai mutum in yi juma'a, in yi idi ba zai yi a juma'a ba, ba zai yi azhar ba, shikenan ya koma gida ya kwance shi, wannan gaskiya fatawa kuskure ce, ba ita bace malamai suka yi bayani, kamar yadda Ibn Abdul Barri ya yi magana a Tamhid, Imam Shaukani da sauran wasu malamai duk suna da maganganu akan wannan, kuma shine magana mafi inganci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Hadisin da muka gama, hadisin karkasuwar wannan al'umma zuwa 33. Kamar yadda na yi ishara a cikin karatu, an yi rubuce-rubuce akan shi da yawa da yawa akan wannan hadisin. Daga cikin rubuce-rubuce ga ɗaya daga ciki, wannan Almabahisul Aqadiyya fi Hadis Iftiraqil Umami na wani malami Ahmad Sardar Muhammad Shahruddin Sheikh, shine ya rubuta wannan littafi. Guda uku ne. Wannan guda na biyun ne a cikin wannan na biyun ne. Kun ga yadda yake da girman shi ɗin nan da rubutun ƙanana. Dukkan wannan hadisin da ka gani dai muka karanta, ruwayoyin shi da bayanan shi da komai akan shi aka rubuta waɗannan guda uku ɗin. A bil munasaba, in kana ɗalibin ilimi, idan ka je sayan littattafai, to in ka ga littafin da aka yi akan hadisi ƙwaya ɗaya, musamman na malami na sunna ko fitaccen malami, to ka sai wannan littafin. Saboda shi wanda ya yanzu wannan littafi da aka rubuta shi kan hadisi ɗaya tak, to duk wani abin da ya shafi hadisin sai an kwakulo maka shi. Tunda kaga wajen guda uku, yanzu kaga shafi 1000 ne da wani abu. Ko wannan ma a ya kai dubu da wani abu. Ko wannan yanzu daga na farkon zuwa wannan, yanzu wannan shafi 700 ne ko 800, wannan zuwa na biyun kenan. To ina kuma na uku ma ya kai wannan. To da haka yana da kyau in kaga irin wannan littafai sai ka siya, domin za a kwalkwale maka matsala. Ba shi kaɗai ba ne, akwai littafai da yawa, akwai manya, akwai ƙanana. In ka shiga net ka rubuta hadisul iftiraq, zai baka littafai da yawa da aka yi akan wannan hadisi, wanda kuma in ka bibi shi zaka samu bayanai masu yawa. Kurin abin da nake so in dan karanta mana guri ɗaya biyu, ƙarin bayani ne kan jumlar kullu hafin nari. Wancan karatun mun faɗa cewa da manzo Allah ya ce kullu hafin nari, ba yana nufin kafirai ba ne su. A'a, sun saba wa sunna, kuma in Allah madaukakin sarki ya ga dama zai iya yafe wa wanda ya dangantu kansa ga ko ya faɗa cikin waɗannan ƙungiyoyi ɗin, amma ba ana nufin kafirai ba ne. To wannan mai littafi da ya zo kan wannan gaɓar sai ya ce cikin shafi na 1173, abin da yasa na zaɓi wannan gaɓar mu ƙara bayani, a aƙidar khawarijanci tana ƙara bayyana ta yawan kafirta mutane bi ghairi dalil. Haka kurin mutum ya zauna ya dinga ayyana mutane yana kafirtawa. Haka ji wani yana kiran suna, na ga wani mutum yana kiran su Shek Balalau, su Malam Kabiru Gombe, yana ayyana sunan, yana cewa wani kafiri ne, wani kafiri ne. To suna nan irin waɗannan da yawa. To sai ka ga abin da yake ɗaukan su matsalar daga nususul wa'id ne, nasoshin da suka zo da azaba ko kafirtawa, wanda yi kaza kafiri ne, ko wanda ya aikata kaza ya kafirci. To ba sa fahimta irin wannan nasoshin yadda ya kamata su fahimta. To wajen fassara sai su dinga kuskure, suna kafirtarwa ba tare da dalili ba. Shine yasa na zaɓin karanta mana wani abin da ya rubuta wanda mun riga mun faɗe shi a karatunmu. Da ya zo ya ce wannan jimla, ya ce akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallama anna al-firaqa lisnatayn was-sab'in min ummatihi kulluha fi nar. Manzo Allah ya ba da labari cewa wannan jama'u guda 72 na al'umma duk yan wuta ne. Wa hadha wa'idun, wannan alkawari ne na azaba, jan kunne ne. Yadullu ala anna tilka al-firaq, yana nuna cewa wannan ƙungiyoyin qad irtakabat kullu wahidatin minha ma'asiyatan kabira, kowace daga cikin wannan ƙungiyar ta yi sabo babba, tun daga shi an ce dukkan su yan wuta ne. Aw zamban azima, ko sun yi zunubi mai girma. Iz qad taqarrara fil usul, domin ya tabbata a cikin usul na ilimi, usulul fiqh da littafan usul, annama yutawa'adu sharru alaihi fa khususiyatuhu kabira. Duk abin da aka yi alkawari na sharri, ce wanda yi kaza wuta, wanda yi kaza zai shiga jahannama, wanda yi kaza Allah ya la'ance shi, wanda yi kaza Allah ya fushi da shi. Duk nassin da kaga ya zo da irin wannan, to yana nuna wannan abin babban zunubi ne.
Duk nassin da kaji ya ce wanda yayi kaza Allah ya fushi da shi, to yana nuna wannan abin babban zunubi ne. To wannan abu ne sananne. Idh lam yaqul kulluha fi an-nar illa min jihati al-wasf alladhi iftaraqat bi sababihi an sawad al-azam wa an jama'ati. Mala ya ce ba a ce musu waɗannan ƙungiyoyi duka ƴan wuta ba ne, sai dan dalilin abin da suka rabu da shi, wanda dalilin su ya raba su da jama'an musulmi, suka fita daga cikin jama'an musulmi. Wannan abin da suka yi ya nuna abu ne babba. To sai yake cewa qad ikhtalafat mawaqifun nasi tujaha ma'ana hadhihi al-jumla wa muqtadaha. Malamai sun yi saɓani wajen ma'anar wannan jumla kullu hafin nar, da mai jumla take gwadawa. Fal mawqifu sahihu, abin da ya dace, matsayin da yake ingantacce, allazi yanbaghi i'tiqaduhu, matsayin da ya kamata a kudirce, wal masiru ilayhi, a tafi akai, li'annahu alhaq, domin shine gaskiya, aljari ala wifqi qawaid salaf wa manhajihim fi hadha albab, shine matsayin da ya dace da abin da magabata suke kai. To shine zai jiro mana abin da ya dace mu tafi wajen fahimta kullu hafin nar. Awwalan, abu na farko, anna al-firaq al-ithnatayn was-sab'in fi al-jumla la yazaluna min ahli al-islam. Abu na farko, wannan jama'u guda 72 din da suka karkasu suka fita daga cikin wannan al'umma suka zo da bid'o'i, ya ce har yanzu suna nan a cikin musulunci. La yazaluna min ahli al-islam, har yanzu suna nan a musulmi. Walam yakhruju minhu ila al-kufri, ba su fita ba zuwa kafirci. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma hukmihi ala al-firaq bi annaha kulluha fi an-nar lam yukhrijhum min al-islam bal ja'alahum min ummatihi. Manzo Allah duk da ya ce ‘yan wuta ne duka wannan jama'u ‘yan wuta ne, amma manzo Allah bai ce sun bar musulunci ba. Kuma manzo Allah ma ya sifata su da al'ummata, tunda za ga hadisin sai ake wa sataftariqu ummati, ashe al'umma sani su, ma'ana ummatul ijaba, wanda shine magana mafi inganci. Sai ce wal a'immatu rahimahumullah, malamai magabata, lam yukaffiru jami'a ahli al-bid'ah, bis kafirta dukkan ‘yan bid'a ba, ba dukkan ‘yan bid'a ba ne malamai suka kafirta. Fal ma'suru anis salafi wal a'imma, abin da aka samo daga magabata da jagorori na addini, itlaqul qawli bi takfiril jahmiyya, suna sakin magana su kafirta wanda suke yan jahmiyya al mahdha, al tsantsan yan jahmiyya. Sune wa? Sune wanda suke inkarin sifofin Allah gaba ɗaya. Suna cewa wa haqiqatu qawlihim, haqiqanin magana yan jahmiyya, suna cewa anna Allah la yatakallam, Allah baya magana, wala yara, Allah baya gani, wala yubayinu al-makhluq, Allah ba daban yake da halitta ba, kamar ɗanfare yake da halitta, wala lahu ilmun, Allah bai da ilimi, wala qudra, bai da iko, wala sam, baya ji, wala basar, bai da gani, wala hayatin, bai da rayuwa, bal alqur'anu makhluq, alqur'ani halitta ne, wa ahlul janna la yarawnahu, yan aljanna ba za su ga Allah ba, kama la yarahu ahlun nar. Da irin wannan maganganu, to irin waɗannan yan jahmiya kenan. To me wannan aqida magabata sun kafirta shi. Da haka irin waɗannan magabata ce duk wanda yake da aƙida ta tsantsar jahmiya, to wannan ba musulmi ba ne. Kamar yanzu kakkai dar, duk wanda yake da aƙidar haƙiƙa cewa komai Allah ne, wannan kafiri ne, ko da yana da awon musulunci, ko da yana zama yayi tafsiri kamar yadda muke ganin wani yana yi, zai zo ya zauna wai tafsiri yake na karanta alqur'ani, amma kuma yana da aƙida kowa Allah ne, komai Allah ne, shi ma Allah ne, wannan kafiri ne. Gurin waɗannan fa ba halal ba haram. Isa wani bidiyo na gan shi ya zai naɗa wiwin shi, aka ce ya mala, ya ce ina sha, ce ni ma sha nake, kuma in ka kira ni mashayi ba laifi, saboda a gurin su ba halal ba haram, tunda komai komai kowa Allah ne, komai Allah ne. To kaga wannan in an ce kafirai ne, ba wani abu, magabata suna kafirta irin wannan. Wal ma'suru aidan anhum, haka nan an samo daga magabata takfirul qadariyya, suna kafirta yan qadariyya allazina yunfuna alkitabata wal ilm, wanda suke kore cewa Allah bai rubuta komai ba. Kun ga alqur'ani ya tabbatar mana kullu wa kullu shay'in ahsaynahu fi kitabin, dukkan wani abu Allah ya kididdige shi a rubuce. Sai waɗannan ƴan kadariya su ce ba abin da Allah ya rubuta, kuma su kore Allah ya ce ya san komai, sai su ce ba haka ba ne. Suna korewa Allah ilimi gaba ɗaya, su ce wai yadda yanzu kai baka san me za a yi gobe ba da jibi da gata, haka ma Allah. Ga waɗannan kafirai ne. Irin wannan zaka ji magabata na cewa ƴan qadariya, gulatul qadariya kafirai ne. Wa fi takfir al khawarij war rawafid, wajen kafirta khawarijawa wanda za mu yi karatu akan su insha Allah, da rawafid da shi'a, niza'un, akwai saɓani gurin malamai. Wa taraddudun bainal imami Ahmad wa ghairi, akwai saɓani tsakanin Imam Ahmad da wani Imam Ahmad.
Ma annal khawarij, duk da cewa su khawarijawa, ma a kaunihim min azharin nasi biɗa, duk da biɗa su ta fi ta kowa fitowa fili, wa qitalan lil umma, sun fi kowa faɗa da al'umma, wa takfiran laha, sun fi kowa kafirta al'umma, lam yakun fi sahabati man yukaffiru, amma sahabbai ba samu wanda ya kafirta su ba, duk da ga biɗa su a fili. La Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wala ghayruhu. Haka sayyidina Ali da yaƙi da su ma ya yaƙi su. Sayyidina Ali ya yaƙi khawarijawa kamar yadda muka karanta a hukubatin min at-tarikh, amma dai da haka bai kafirta su ba, saboda yana ganin tawili ne suka bi suka ɓace, ba wai son zuciya ba ne. Wa amma sa'iru ahli al-ahwa'i wal bid'i, amma sauran yan biɗa, mimman kana mu'minan billah, wanda ya imani da Allah wa rasuli, yayi imani da manzo Allah zahiran wa batinan, zahiri da batini, lakin fihi jahlun, amma yana ɗauke da jahilci, wa zulmun, yana ɗauke da zalunci, hatta akhta ma akhta min as-sunnah, har ya bar abin da ya bari na sunna, ya kauce abin da ya kauce na sunna, fa hadha laysa bikafir, wannan ba kafiri ba ne, wala munafiq, ba munafiki ba ne, fil batini, ba munafiki ba ne a ɓoye. Wa in akhta fi ta'wil, duk da yayi kuskure wajen fassara wasu abubuwa, ka'inan ma kana khatu'uhu, kowane irin kuskure, bal huwa baqin fi da'iratil islam, wannan yana na a cikin musulunci. To haka ya ci gaba da bayani har ya kawo ce shi dan biɗa cikin waɗannan ƙungiyoyi guda 72 ɗin, a cikinsu za a iya samun munafiki zindiki da zai shiga cikinsu ya ɓoye. Kafiri ne a ɓoye, amma a fili yana nuna musulunci. Ana iya samun wannan. Za ka samu wani ya yi intima'i ga wasu jama'a, amma ya ɓoye kafircin shi. Kamar yadda cikin turuk na subaye, ɗariƙun subaye ɗin nan, ‘yan haƙiƙa ai suna ciki. To akwai wanda yana da aƙidar haƙiƙa ɗin kuma yana amsa, amma bai fito ya bayyana ba. Sai dai a fili zai nuna shi kurin Tijjaniya yake ko Kadiriya yake, amma haƙiƙanin gaskiya na haƙiƙa ne. To kun ga wannan kafiri ne a batini, amma a zahiri tunda bai fito ya faɗa, bai bayyana, baka gani ba, to baka da dama ka ɗora masa wannan kalma, sai zama munafiki ne a wajen Allah madaukakin sarki, kafiri ne, amma a zahiri nan za a yi mai mu'amala ta musulmi. Haka nan za a iya samu ɗan biɗa da biɗa shi ta fitar da shi daga musulunci. Biɗa in ta girma tana fitar da mutum daga musulunci. To wannan ma a zahiri in bai bayyana abin, in abin ya bayyana a fili biɗa tashi ta kai shi kafirci, to shikenan ya bar addinin musulunci. In kuma abin a ɓoye ne, to yana nan a zahiri za a yi mai hukunci da shi. Sannan ya ce za a iya samun kuma cikin wannan jama'u ɗin wanda yake mumini a zahiri da batini, amma yana da jahilci tare da shi, da haka ya kauce wa sunna, ya faɗa biɗa, to wannan yana da imani gwargwadon abin da yake da shi, kuma yana da zunubi gwargwadon abin da yake da shi. To haka ya ci gaba da bayani, duk mutumin da ya samu ire-iren wannan littafi ya karanta zai gani. Wallahu ta'ala a'lam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: babu zikri khawfin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ala ummatihi wa tahzirihi iyahum sunana ko sanana man qablahum min al-umam. Babin da yake ambatan tsoron Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga wannan al'umma, tsoron da manzo Allah yake ji wa wannan al'umma, wa tahzirihi iyahum, da yadda manzo Allah ya ja kunne ya tsoratar da wannan al'umma, sanana man qablahum min al'umam, kada su bi hanyar waɗanda suka gabace su na al'ummu. Ma'ana yanzu yana so ya kama mana babi da zai gaya mana irin yadda manzo Allah yake ji wa wannan al'umma tsoro, da yadda yake jan kunnanta kada ta bi hanyoyin waɗanda suka gabata. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la ya'khudhanna ummati bi akhadhi al-umami wal quruni qablaha shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'. Qila: ya Rasulullah, kama fa'alat Faris war Rum? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: wa man an-nasi illa ulaik. An karbo daga Abu Hurairah, ta Allah ya kara masa yarda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la ya'khuzanna ummati bi akhadhil umami wal quruni qablaha. Wannan al'umma tawa za ta kama hanya ta al'ummun da suka gabata da karnonin da suka gabace ta. La ya'khuzanna ummati bi akha, wannan khadin za ka yi mata fata ko kai mata kasara, bi akhazil umami ko ka ce bi akhizil umami, wanda kai yayi daidai. Ana iya yin fathul khadin ko ai mata wannan, bi akhazil umami wal quruni qablaha, ma'ana za ta kama hanya Hanyar al'ummun da suka gabace ta da karnonin da suka gabace ta, shibran bi shibrin, ɗani da ɗani, wa zira'an bi zira', da zira'i da zira'i. Mana ana nufin duk abin da waccan al'umma ta da ta gabata, to wannan wasu daga cikin wannan al'umma za su bi wannan tabarki, su dinga kwaikwayon waɗancan al'umma ƙafa da ƙafa. Ƙila ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce a manzo Allah, kama fa'alat Faris war Rum, kamar yadda Farisa da Ruma suke yi kenan, mu ma abin da za mu yi kenan. Saboda a lokacin manya-manyan al'ummu su ne Farisa da Rumawa. Kafin zuwan musulunci, manya-manyan dauloli su ne Faris da Rumawa. Su Rumawa suna kan Kiristanci, su ma Farisawa suna kan addinin Majusanci. Da haka duk wani ƙaramin gari ko wasu ƙaramin a ƙananan al'ummu, ko dai zama ƙarƙashin Farisa ko zama ƙarƙashin Rumawa. To manzo Allah yake cewa, to da ya manzo Allah ya faɗa wanda ya ce al'umma ba za ta kwaikwayi waɗanda suka gabata. To sai sahabbai suka ce, kana nufin Farisa da Rum? Su za mu zo muna kwaikwaya? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, wa manin nasi illa ulaika. To su waye mutanen in ba waɗannan ba? A lokacin babu wani sai su. Waɗannan Farisa da Rum ɗin su ne kamar yanzu yadda muke da Amerika da manya-manyan ƙasashen da suke tare da ita, Amerika da Rasha da makamancinsu. To a wancan lokacin su ne. Wata riwaya za mu ga manzo Allah ya ce Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara. Da haka malamai suka ce wannan al'umma za ta kwaikwayi Yahudu da Nasara cikin abubuwan da suke yi, kuma abin da za ta kwaikwaya ɗin ba wai ana magana kaɗai na rayuwa ba, ana magana hatta addini. Hatta abubuwan addini da kuma abubuwan rayuwa sai an koma ana kwaikwayon su. Kuma cewa manzo Allah al'umma ta za ta yi nan gaba ya nuna abun ba mai kyau ba ne. Domin in mai kyau ne a nan zamanin manzo Allah za a yi shi. Law kana khairan la sabaquna ilaihi. Da haka cewa za a yi nan gaba yana da cewa manzo Allah ishara ne na cewa manzo Allah bai goyi baya da wannan abba, wanda a karatunmu na muktasar na al-manhajul qawim na ikhtisar sirat iqtida'i sirat al-mustaqim duk mun karanta waɗannan hadisai da bayanansu. Da haka ba a san musulmi ya zama yana koyi da Yahudu da Nasara ko da Bamaguje ko da Majusawa da makamancin wannan. To wannan manzo Allah yana faɗa ne don tsoratarwa. An Huzaifa bin al-Yaman qal, an karɓo daga Huzaifa sahabin manzo Allah al-Yaman ibn al-Yaman, babban sahabi na manzon Allah, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah yake yawan gaya mai sirri, musamman abin da ya shafi munafikai. Kuma shi wannan sahabi Huzaifa, shi in ya zauna da manzon Allah tambayar irin hadisan fitina yake na abubuwan da za su faru masu tashin hankali a gaba. Shi yasa zaka ga a wannan babin yana da hadisai da yawa. Dan ya faɗa ya ce kanan nasu yas'aluna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama anil khairi wa ana as'aluhu 'anil sharri makhafata an yudrikani. Yace sahabbai suna tambayar manzo Allah alkhairi, amma ni fa sharri nake tambayar sa dan gudun kada ya riske ni. Yace ya Rasulullah, da muna cikin jahiliya da bata, sai Allah ya kawo mana alkhairi, ka zo ka bayyana kai mana da'awa. To bayan wannan akwai wani sharri? Manzo Allah ya ce eh, bayan shi akwai. To bayan wannan ba akwai alkhairi? Manzo Allah ya ce akwai. To bayan wannan manzo Allah ya ce akwai sharri, amma sharrin zai zo da hayaki a cikin shi. Manzo Allah ya ce mutane ne suna magana da yaran ku, suna tare da ku, suna da fata, launin fata irin naku, amma kuma suna kira zuwa ga jahannama. Ma'ana du'atud dalal, masu kira kan bata. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bi shi qazafuhu fiha, sai sun je baya ciki. Da haka sai sahabin ya tambaya Huzaifa ya ce to ya Rasulullah, ya zan yi a wannan lokaci? An waye gari ga masu kira zuwa ga bata. Sai manzo Allah ya ce ka lazimci jama'ar musulmai, talzamu jama'atal muslimina. Mana ka duba ga ina ne jama'ar musulmai da suke kan gaskiya suke kai, kai ma ka bi su, kada ka ware, kada ka fita. To a nan ishara ce ta cewa in akwai shugabanci na al'umma musulmai, to kada ya fita ya tawaye ce ya fita daga wannan shugabanci. To ya Rasulullah, in ba jama'a fa, ba wa jama'ar musulmai, ko a ɗaiɗaike ake? Manzo Allah ya ce to ka nisanci duk waɗannan jama'u, waɗannan ƙungiyoyi. Ko da itace zaka je ka zauna gindin itace a jeji ka rayu a nan, yafi ma alkhairi kan ka zo ka shiga waɗannan ƙungiyoyin na bata. Da haka manzo Allah ya nuna masa ya nisanci wannan. To da haka yana da waɗannan hadisai da yawa.
Yana cewa la tattabi'anna ko la tattabi'unna asara man kana qablakum. Ko wannan al'umma la tattabi'unna jam'i kenan. In ka ce la tattabi'anna mutum ɗaya kenan, amma la tattabi'unna jam'i, za ku bi ko wannan al'umma asara man kana qablakum, gurbin waɗanda suka gabace ku. Za ku dinga bin gurbin su, kuna kwaikwayon su. Hazwan na'li bin na'al, takalmi da takalmi, ma'ana da sun ɗauke kafa ku sa kafa a gurin. Wannan abu da Sayyidina Huzaifa yake faɗa abu ne da yana da hukuncin marfu'i kamar yadda malamai suka faɗa. Ma'ana ba yadda za a faɗi wannan da kasi ya ji a gurin annabi, domin abu ne na gaibu da zai faru, kuma dama ga hadisi mun karanta, da haka kamar ƙarin bayani yake. Wannan al'umma za ta bi gurbin waɗanda suka gabata taku da taku, har ya ƙara da cewa la tukhti'una tariqatahum, ba za ma ku kaucewa hanyar su ba, wala tukhti'annakum, ita ma hanyar ba za ta bar ku ba, kuna tare kuna bin duk inda suka bi. Wala tanqudanna ural islam, wala tanqudunna ural islam, za ku warware igiyar musulunci, urwatan fa urwa, igiya igiya. Ma'ana saboda nisan da wannan al'umma za ta yi daga karantarwa alqur'ani da sunna da tsabar kwaikwayon yahudu da nasara, sai a waye gari ma al'amura ginshiƙai na musuluncin ma mutum yana warware su, tsabar koyi da waɗancan. Ga mutum yana musulmi amma ya zo ya daina sallah, amma yana amsa sunan musulunci saboda wannan koyi da yahudu. Yanzu duk wani abu na shi'ar na musulunci kaga yana gudun shi. A yau an samu akwai irin wannan mutanen da su ba su da kyama akan komai sai kan abin da na addini ne. Ba zai ci abinci da dama ba saboda addini ya tuna ci da dama, da haka da hagu zai ci. In ya kama ruwa ba zai tsarki ba saboda musulmi na yi. Duk wani abu na musulunci shi gudun shi yake. Amma kuma abin da arna suke sai ga yana yi yana kwaikwayo, baya jin komai a jikin shi. To wannan bacewa ne kuma lalacewa ne. Za ga matashi irin waɗannan matasan wasu masu kwaikwayon irin wannan, za ga ba zai kwaikwayi wani malami na musulunci ba. Kila ya sha ganin malamai limaman haramin Makka ko limaman haramin Madina ko wani babban malami, duka zai gan shi da gemu da kamala, amma ba zai kwaikwayi shi ba. Amma yana kwaikwayon 'yan ƙwallo, zai gan shi da ɗan kunne, in ɗaya ya sa ɗan ƙwallon shi ma guda ɗaya zai sa, wai ba zai sa biyu ba dan kai ya saba mai. In yayi fenti akan shi ma haka zai yi. Duk wannan lalacewa ce. Sai amma ba zai kwaikwayi musulmi ba. Tun a gida ya kamata ya kwaikwayi baban shi, inda zai ga baban shi da shiga mai kyau baya aski, amma ba zai kwaikwaya ba sai waɗancan. To duk wannan shine irin abin da ake faɗa. Kuma shi duk lokacin da ga mutum na kwaikwayon wani, to akwai alamar soyayya tsakaninsu. Suka ce hatta tufa riga da zaka sa ta mutane tana nuna karkatar ka zuwa gare su, karkatar ka zuwa gare su. In baka son su ba za ka iya sa tufar su ba, san su kuma zai iya kai ka sa tufar su. Kana ma'ana karkata, suna burge ka, suna akwai ijabi a tare da kai. Suka ce yanzu duk wanda ya sa tufan malamai sai ya karkata zuwa ga malamai, ko ba malami ba ne. Yanzu wanda zai sa babbar riga a nan ƙasar Hausa ya rawani, to zai ji kamar shi malami ne, ko da ba malami ba ne. Wanda kuma zai je ya ɗauko kaya na jami'an tsaro ya sa, to zai ji cewa shi jami'in tsaro ne, ko da ya san shi ba jami'in tsaron ba ne. To haka duk shi yasa hatta a shigar da wannan kwaikwayon duk bai da kyau, dan alama ce ta soyayya a cikin rai na wanda ake kwaikwayo. To ya ce za ku bi su ɗani da ɗani, kuma za ku warware igiyar musulunci igiya igiya. Wa yakunu awwala naqdiha al-khushu'u, kankan da kai da nutsuwa a cikin sallah zai zama shine farkon abin da za ku warware. Hatta la yura khashi'an, har in ana sallah ma ba za ga mai nutsuwa ba. Ka duba in ka je inda ba karatu, musamman ka je kasuwanni na ƙauyuka da ake ci lokacin sallah, ka ga yadda ake sallah, za ga abin da yake faɗa gaskiya ne. Wani ba a minti ɗaya yake raka a huɗu, wallahi a minti ɗaya yake raka a huɗu. Eh, shikenan ya gama, kuma haka yake ibadar. To wannan yana cewa farkon abin da za a rasa khushu'i, ba kankan da kai a cikin sallah. Wa hatta yaqula aqwaman, tafiya za ta tafiya har a samu wasu mutane suna cewa zahaban nifaqu min ummati Muhammadin, ai munafinci ma ya wuce, ba wani munafiki cikin wannan al'umma. Fa ma balu salawatul khams, me yasa ma ake salloli biyar? In ka koma wata riwayar zai fito ma da ma'anar wannan magana. In ka koma asar din a cikin sauran littafai kamar Mustadrak na Imam al-Hakim da sauran littafai, zai fito ma abin da a nan Huzaifa yake nufi, Za a samu wasu mutane da za su ce dan me ake yin sallah biyar alhari Allah uku ya ce ai ko guda biyu? Sai ce Allah ce waye wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. Allah ya ce ku tsaye da sallah gefunan rana, gefunan yini, tarafayin nahari. Da haka sai su ce to za a yi sallar asuba da azhar ko azhar da la'asar wa zulafan min al-layl, da wani yanki na dare. Da haka sai a yi magariba uku Allah ya ce ai. A wata ma riwayar cewa suke innahuma salatani, sallah biyu Allah ya ce, al-asr wal fajr, daga asuba sai la'asar. To za a zo a kai wannan matsayin saboda tsabar bacewa da nisa da wannan al'umma, wanda kuma yanzu zaka samu cikin ƴan Qur'aniyun akwai masu nau'in wannan sallah din. Kun sa a ƴan Qur'aniyun akwai wanda na ga wani shi yadda yake sallah, in ya alwala zuwa zai yi tsaya, in ya tsaye can ya daɗe, Allah zai raka hina taqo wa taqallubaka fi sajid, sai ta su sai sujada, daga nan ya gama sallar. Tsayawa zai yi, in ya daɗe ya tsaye kurin sai kuma ya tafi, in ya je yin sujada ɗaya kuma zai yi daga shi kenan sai ya tabaraka shi ya gama sallah. Wai kun ji dalilin su, Allah zai yaraka hina, wanda yake ganin ka yayin da kake tsayawa, wa taqallubaka fi sajidin, zai ga jujjuya ka cikin masu sujada. To za ga sallar su daban-daban, domin tunda ba sa bin hadisai, kowa san ran shi yake bi. Yanzu a cikin su ai akwai wanda suna yin sallah biyar kamar yadda muke, azhar, la'asar, magariba har zuwa wannan kuma huɗu da komai. To amma sai dai an inda suke samun matsala, an sa su a gaba an ce su kawo wannan alqur'ani, to ba sa iya fito da shi kuma. Ba sa iya fito. Wani da na ji an tambaye shi kwanan nan, ana dan jarida ne mai tambaya, inda za gane abun bata ne kuma ba ilimi ba ne. Dan jarida ne ya ce to kai yanzu ina so ka gaya min a cikin alqur'ani inda aka ce wani ya wani limanci. Tunda kun yarda liman ya shiga gaba, to ina aka ce wani a cikin Qur'ani wani ya wani limanci? Sai ya ce to ai Allah ya ce wa idza kunta fihim faqamta lahumus salah. Can ya ɗauko magana bayanin sallar tsoro a cikin suratul nisa. To shi dan jaridan ma ba ilimi ba ne, ya ce a'a, ni ba so nake ka gayan inda Allah ya ce in mu zo sallah mu zaɓi wani mutum ya ce limanci. Sai ya ce to ai ka dakata, ai manzon Allah da aka ce ai sallah, Allah ya ce mu koyi da shi. Shi yake bana ce Allah ya ce mu koyi da manzon Allah. To ai ya koya wa sahabbai, sahabbai sun kwana ba. Sai ya ce alhamdulillah, ka da hadisi shine abin da muke faɗa na hadisi ai. To zaka ji in ya sa su a kwana, yana na a Qibla FM, ku je ku nema ku ji, in gaya muku inda yake a Qibla FM. Ya hira da su, dan jarida ne bai da wani alaka da ilimin addini, amma wallahi sai ya kai su bango sai ya ɗau kafa. Sai kuma wai wanda ake tattauna da shi malami ne a cikin su ba, malami ne a cikin su. Sai yanzu akwai inda ya ce masa gaya min inda Allah ya ce dole ka je juma'a. Sai ya ce Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ga ambatan Allah. Sai ya ce eh, amma ina Allah ya ce dole ne? Kamin inda ya ce dole ne. Ya ce ai Allah ya ce fas'au ila zikrillah. Ya ce eh, ya ce ku tafi zuwa ambatan Allah, amma ya ce dole ne? In wani ya zauna ya ce ba zai je biya, za ka yi da shi? To kaga a nan da shi dan jaridan malami ne, da sai ya ce masa me yasa ka ce wannan aya tana nuna aje juma'a? Sai ya ce Allah ne ya umarni. To da sai ya ce masa dukkan umarnin da Allah ya na wajibi ne? Duk inda Allah ya umarni dole ne? Idan ya ce eh, sai ya ce Allah ce wa iza halaltum fasadu, in kuka je aikin haji kuka shiga cikin ihrami kada ku yi farauta. Sai Allah ce wa iza halaltum, idan kun cire ihramin fasadu, ku yi farauta. Fasadu umarni ne. To wannan ya nuna dole duk wanda ya je aikin haji ya gama aikin haji kuma sai ya tafi jeji ya yi farauta. Tunda nan ma umarni Allah ya bayar. To ba yadda zai iya warware wannan sai ya koma harkar malamai, sai an shiga ilimin usulul fiqh. Akwai umarni na wajibi, akwai na mustahabbi. Akwai umarnin da Allah zai bayar wajibi ne, akwai inda Allah zai ba da umarnin amma ba na dole, kamar wancan fa iza halaltum fasadu. Saboda ka'idan malamai, idan umarni ya biyo bayan hani, in aka yi hani aka ce kar ku yi kaza, sai kuma aka ce to kuma ku yi kaza bayan kaza, to wannan umarnin ba na wajabci ba ne. Ga misali ma ku gane kan ayan ma da muke ga magana. Allah ta yi idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikr, ba umarni ba ne, ku tafi zuwa ga ambatan Allah, wa zarul bai'a, ku bar ciniki.
Sai ce mai fa'iza qudiyatis sala, idan an gama sallah, fantashiru fil ardi wabtaghu. To idan an gama sallah dole ne sai mun tafi kasuwa? Saboda umarnin ya zo bayan hani ne. Da an ce fas'au ila zikrillah, sai Allah ce wazarul bai'a. Yanzu an hana mu ciniki. To da aka hana mu ciniki, sai Allah ce to in an gama sallar, to wanda ya ga dama kuma ya tafi kasuwa, wanda ya ga dama bai tafi. A nan umarnin da ya zo bayan wancan hanin ba na wajibi ba ne. To ba zai iya warware wannan ba sai da ilmu usulul fiqh. Shi yasa a can da ya ce masa in Allah ya ce, da ya ce ka nuna min inda Allah ya ce dole a je juma'a. Iya wannan ayar da ya jawo, in ma mun kaddara, tunda in za mu masa kekirke sai mu ci Allah ya ce fas'au ila zikrillahi, ku tafi ambatan Allah. Allah ba ce ku tafi sallar juma'a ba. In wani da aka kira sallar juma'a sai je zauna can ya kama zikiri. In ka zo ka ce masa kai me yasa, sai ce Allah ta fas'au ila zikirillah. Allah bai ce in tafi juma'a ba, Allah ta in tafi gurin zikirillah. To kaga dole sai an da hadisi za a fahimci me zikirillah. Shine zuwa huɗu ba da za ku saurara. Ta wannan za ku gane me ake nufi da zikirillah. To haka za ka ga waɗannan masu ɓata ɗin suna zama cikin ma'ana fagamniya. Shiga nan in ka saurara abin za ka ji ya baka dariya, ya baka takaici. Ka ga mutum ba kowa ba, ɗan ƙaramin abu ana kure shi. Ɗan ƙaramin abu saboda me? Ya ce ba zai bi hadisan manzo Allah ba, Qur'ani kaɗai zai bi. Ko ayar da ya kala qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce mi koyi da manzon Allah. Muna da abin kyakkyawan koyi da manzon Allah. Sai ka tambaye shi ya za mu koyi da shi? Mu yanzu da muke rayuwa, ka ga yadda za mu koyi da annabi. Ta ya za mu koyi da shi? Ka ce bai da hadisai, bai da maganganu, bai da ayyuka, to kuma Allah ya ce mu koyi da shi. Kuma Allah ba zai ce mu yi abin da ba zai yiwu ba. To ta ya za mu koyi da shi? In ka ce ta abin da ya aikata, to mun da hadisi. Tunda ta nan ne za mu san me ya aikata, me ya bari. In ba ta hadisi ba za ka iya sani ba. To misalai na nan da dama. To shine ana yake cewa za a sami irin waɗannan su ce ba ma munafinci cikin wannan al'umma. Ba ma balus salawatul khams, me yasa ma ake salloli guda biyar? Laqad dhalla man kana qablana. Yace hakika zaka ji suna cewa su waɗannan mutane suna cewa na gaba na wanda suke gabanin mu sun bace. Hatta ma yusalluna bi salati nabiyihim. Ana akwai kuskure, akwai gyara. Hatta ma yusalluna bi salati nabiyihim. Akwai labazin sala da ya faɗi kuma ba bainahum ba ne, nabiyihim ne. Hatta ma yusalluna bi salati nabiyihim, har ba sa yin sallah irin yadda annabin su yake. Ulaika almukazzibuna bil qadar, waɗannan su ne masu karyatawa da kaddara, wanda muka ce in mutum ya karyata da kaddara ya kai matsayin gola, to yana barin addinin musulunci. Qala Muhammad bin al-Husayn, Imam al-Ajurri zai ƙara bayani, ya ce man tasaffaha amra hadhihi al-umma, duk wanda ya bibi lamarin wannan al'umma, min alimin aqil, da duk wanda yake masani mai hankali ya bibi lamarin wannan al'umma, alima anna aksarahum al'amma minhum, zai gane mafi yawancin wannan al'umma amma wa yajri umuruhum ala sunani ahlil kitabaini, suna yin al'amuran su ne kan yadda ahlul kitabaini suke, kan yadda Yahuda da Nasara suke. In ka kalli wannan al'umma kamar yadda manzo Allah ya faɗa, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Yanzu wannan duk ba zai din da ake duk kwaikwayon Yahuda da Nasara ne. Daga nan ya shigo cikin addini. Ya waye gari maulidi an yi na annabi sallallahu alaihi wasallama, za a yi na shehunnai, shi'a za su yi na a'imma din. Kaga duk daga can da ya taho ya taho kuma har yake tafiya din. Wa ala sunani Kisra wa Qaisar, haka nan a bisa hanyar Kisra da Qaisar, wanda su ne shugabannin Farisa da Rum. Wa ala sunani ahli jahiliya, haka nan suna bin sunnar mutanen jahiliya. Wa zalika, sai ba da misali, mislu sultana, kamar iko da mulki. Yanzu ba demokaradiyya ake a duniya ba, shi ma bin sanan man kana qablana ne. Wa ahkamihim, da hukunce hukuncensu, wa ahkamil ummal, da hukunce hukuncen ma'aikata, wal umara, da shugabanni, wa ghairihim. Duk za ga ana tafiya tsari ne irin na ahlul kitabai ne. Wa amril masaibi, da lamarin ma musiba, in musiba ta samu mutane wasu sai kaga kamar ba musulmai ba. Yadda za ga ana yi a gurin jana'izar yanzu, kaga zaman makoki a hankali a hankali ya koma biki, ya koma biki, musamman in mai hali ne ya mutu ko wani mai sarauta. In ka je ƙofar gurin ka yadda san biki ake, garin fana ko ina, wanda ya zo ya kakaji, wanda ya ka ruwan faro, wanda ya kakaza, haka za a dinga ci ana sha, sai an kwana uku na ana gyatsewa a gurin. To kaga amrul masa'ib, wannan Yahudi ne da Nasara, Kiristoci ne, an yi mutuwa suke biki wajen binne mutum.
Ko ma za ka yi zaman makoki, ba a ce duk jama'a zo su tare ba. Kai da aka yi rasuwar da za a zo a yi ma ta'aziyya, kai ka zauna. Kai ma abin da yasa ba shari'a ce ta wajabta maka, in baka zauna ba kai laifi ba. Ka tsaya ne kila mutane za su ji an ma rasuwa zo ta'aziyya. Da kai da wanda abin ya shafa, duk wanda ya ta'aziyya ya tashi ta biyan shi. Duk wanda ya ta'aziyya ya tashi ta, in kuma an ba kowa ku shiga gida. Da wanda ya zo yi sallama, na zo an ma rasuwa kaza, da ita ta'aziyya ana yin ta a kasuwa, ana yin ta a gida, ana yin ta a makabarta. Su yanzu ga tsarin kamar ma Saudiya daga suna yi, su a makabarta ake ta'aziyya. Za a ce Allah ya wa wani rasuwa, za a binne shi lokaci kaza, kuma ta'aziyya a makabarta. Da an gama ahalin mamacin za su jeru, duk wanda ya zo sai ya yi musu sallama, ya musu ta'aziyya, shikenan. Ba a zuwa gida a tare. In kuma kaga an tare, to kuma wannan su kuma fahimtar su ce ko wani abu daban. To amma za ga yanzu ina, musamman in kaga an yi rasuwa ba a cika ba, to ba za a ci abinci ba. Ba an san cewa wannan shi ma da kyar yake samu ya ci. To ba wanda zai zauna, duk wanda ya ta'aziyya sai ya wuce, duk wanda ya ta'aziyya sai ya wuce. Amma in ba haka ba sai ga gidan masu mulki za ka yi mamaki. Gidan masu mulki sai ka zo fitar da ko biki ake sai haka. Akwai wanda ya tashi zuwa ta'aziyya da kaji guda 100 ya yanko ya kawo, guda 100 aka kawo gidan mutuwa, za a sha dabge. To kaga wannan duk shine abin da yake faɗa. To amrul masa'ib wal afrah, da na farin ciki shi ma na biki, shi ma yanzu bikin mu za ga haka ne. Shi ma kai magana musamman na masu hali da masu mulki, za ga tsireci, za ga fitsara, za ga kiɗe-kiɗe, za ga wannan. Wannan kuma lalacewa ne. A ce shugabanni su ake samun wannan a tare da su. In shugabanni suka lalace, al'umma ta lalace. To kan sun tashi biki sai ga babu Allah a ciki. Wal masakin, da wuraren zama, wal libas, da tufafi, wal hilya, da ado. Duk wannan ana tafiya ne kan sunan na jahiliya da wanda suka gabata. Wal akli wash shurbi, da wajen ci da sha, wal wala'im, da wajen walima, wal marakib, da wajen ababen hawa, wal khadam, da wajen masu hidima, wal majalis, da wajen zama, wal mujalasa, da tattaunawa da ake, wal bai'i wash shira, ya ce da saye da sayarwa, wal makasib, da harkokin neman kuɗi, min jihatin kasira, ta wurare da yawa, wa ashbah lima zakartu, da abuwa makamantan wannan wanda na ambata, ya tulu sharhuha, sharhin su zai daɗe, ma'ana in zai ta faɗa zai zama za a ɗau lokaci. Tajri bainahum, suna faruwa cikin wannan al'umma, ala khilafi sunnati wal kitab, sabanan sunna da alqur'ani, kamar yana rayuwa a cikin mu, zaka yi ta gani duk babin da ka buɗa sai wanda Allah ya kare. Wa inna ma tajri bainahum ala sunani man qablana, yana gudana ne kan sunnan wanda suka gabace mu, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Wallahu almusta'an, Allah ne wanda ake neman taimako a wajen shi. Ma aqalla man yatakhallasu min albala'i alladhi qad amma an-nas. Mutun nawa ne, ma'ana karanci wanda suke kuɓuta daga wannan bala'in da ya game mutane sun yi karanci. Su ne ma'abuta sunna da gaskiya. Walan yumayyiza hadha, ba wanda zai iya bambance wannan ya gane ga addini ga shirme, illa aqil, sai mai hankali, alim, mai ilimi, kadi addabahu ilmu, da ilimi ya ladabtar da shi. Wallahu almuwaffiqu li kulli rashadin, Allah ne mai shiryawa ga dukkan wani abu na shiryawa, ko mai datarwa zuwa ga shiryawa, wal mu'inu alai, kuma shine mai taimako akan shirya din. Ina ga a nan ya kamata mu tsaya, sai Allah ya kai mu bayan sallah za mu sanar da lokacin da za a ci gaba da karatu. Abinda muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu zama lafiya. Allah ka kai mu sallah lafiya, ka ba mu lafiya da abin da lafiya take buƙata. Magabatan mu Allah ka ji kansu, kai musu gafara. Allah madaukakin sarki ka kara mana lafiya da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.